Okay. Piano. Kiɗa.
IS Piano Production.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kula fa'ukun ba mu tarbiya. A in mata ɗahira ta farkin ku wannan shi ne na shirya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kula ukun ba mu tarbiya. A in mata ɗahira ta farkin ku walla shi ne na shirya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kula fa'ukun ba mu tarbiya. A in mata ɗahira ta farkin ku wannan shi ne na shirya. A fari sai na kira ya Allahu wanda shi ne Ubangiji, buwayi dafan kasa a gane abin da zan ce a dingaji. Batun gidan shugaban halitta na zo nawa duka namiji, gami da mata kawai halittun da rabu kayo a duniya, gidan ma'aiki. Allah ka ƙaro dubun salati ga shugaba mai abun faɗi, Ubangidan muminai ma'aiki abun nufin rabu wahidi. A sada alittuka mutanen gidansa ya rabu samadi, irinsa alfaɗima Hassan ga imamuna mai hasumiya, jinin ma'aiki. Bara mu gaishe da tushiyar alkhairi yana na Fadima, sarauniya babu wanda ya kai ki zara na ƙara sallama. Fitarki ita ce fita karima barazanar 'yan jahannama, sharifiya 'yar ƙwarai taron bazu ina yake na yi cigiya. Da so da kai uwar marar kunya mata sun ka asadu. Na tuna wata 'yar takaddama da ta ɓarke da Imam da Khalidu. Khalid ya kai ƙarar Maula Ali ya je ga Annabi Muhammadu. Sai shugaba na ya ce wa Khalid ka ɓata Ali ne a shirya idan ma'aiki. Imam Hassan gani na gare ka ka bani ɗakin da zan fake. Ruwa ake ka gani Imam kan in zo ga kai gashi na jike. Imamu dan shugaban halitta ka sa siraɗi na tsallake, saboda kuwar mahaifiyarka da ita nake ƙara tutiya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kula ukun ba mu tarbiya. A in mata ɗahira ta farkin ku walla shi ne na shirya.
A jarumai banda 'yar gidan Zaharawa yake ɗauke ƙaddara, cikin iyawa cikin ƙwarewa dukan musibu ta tattara. Sannan take martani irin na bajinta Zainab Kubra, karanta kisar ta nan a fadar Yazid ɗan karuwar jiya. A Yohanna mun canza salon waƙa mai taken mazan jiya. Kula fa'ur rashidin na gaske waɗanda su ne da shirya. Su sha biyu da ma'aiki ya ce agunsu za mu yi tarbiya. Mun yi wa Ali, mun yi wasan Husaini yau za mu bibiya. Jinin ma'aiki. Inda fari Maula Husaini dai shi ɗa ne gunna na Fadima. Ita ‘yar annabi ce kun san haka dukanmu ba masu tantama. An haife shi a Madina ne a gidan nan Darin Rama. A shekara 4 da hijira tazarar da Hassan shekara 1. Ya rayu mai kyau.
Mai sadaka da tausayi ga tawabi'u, ga shi da kyau ga tsoron Allah da kas da kai ɗan mushafa'u. Yana da naci wajen ibada a wane su Annabi Yusha'u. Raka'a dubun da sajjadi yake a kullum daga shi ya kwaikwaya jinin ma'aiki. Yana azumtar kaso 2 a cikin 3 a kasafta shekara. Sannan a fanni na yafiya yayo gadon na na Zahara. Yana da jarumta ta bajinta irin ta Maulaya Haidara. Yana da kyautar yanke talauci ya gaja annaba abun biya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kulafa ukun ba mu tarbiya. A himmatu ɗahira ta farkin kuwalla shi ne na shirya.
Wata ran balaraban ƙauye an biyo shi diya kamar haka. Ya kama hanya ya zo Madina a warware masa cutuka. Ya tadda Abdallah ɗan Zubair ya ce ka biya mun kuɗin duka, sai ya ba shi dirham 100 ya ce ya yi kaɗan fadiya na tambaya. Ya bar shi da abin shi sai ya je gaba aikuwa ya tarar da Utuba. Ya ce da shi an biyo ni diya ka taimaka mun, ya ce haba. Ya ba shi dirham 200 sai ya ce fa wannan ba zai yi ba. Ya tashi ya yi gaba yana tunanin a yanzu wa zai wa magiya jinin ma'aiki. Sai ga shi gun Al-Husaini ɗan annabi mai kyauta ya girgije, yana faɗa mai Imam ya ce zauna nan ka jira na a waje. Dirham 10,000 tas Imamu ya bashi ya ce da shi kaje, in ka biya gobe ma ka dawo wata na ‘yancinka ya tsaya. In gobe ya dawo Imam ya ƙaro kamar na jiya aka kai mishi. Balaraba nan ya kasa motsi ya ce Imam me na yi mishi. Kawai ya ɓarke da baituka tun da gashi an kyautata mishi. Yana faɗin wa ya kai ka ya ɗan annabi san ba shi duniya jinin ma'aiki. Wata rana wani mabukaci ya zo gun Maulaya ya tsaya, yana faɗin annabi ya ba mu bayani a wajen sanar jiya. Ya ce idan muna da buƙata mutum huɗu za mu bibiya, a cikinsu ne za mu samu komai su masu yi ne da gaskiya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kulafa ukun ba mu tarbiya. A himmatu ɗahira ta farkin kuwalla shi ne na shirya.
Ya ce da mu ko mutum sharifi balarabe masu nasaba, ko kuma maddacin Ƙur'ani shi ma za mu iya tuntuɓa. Ko mai sakin fuska ga mutane irin shi ne bai da jarraba, ko bawa mai tsoron Allah su huɗu tak za ku tambaya. In mutumin ya ce wa Husaini na duba duk siffar ga kaɗa, kai ka fi cancanta da ka yi mun kyauta ya ɗan Muhammada. Imam ya ɗauko jakar kuɗi ya aje masa tsab babu gargada, yanke talauci Imam Husaini yake yi wa duk masu tambaya jinin ma'aiki. Inda wani maroƙi ya zo gidan Al-Husaini ya kwalla sallama, ya ce da shi wa zai roƙa baka ba shi baɗanna na Fadima. Imam yana sallah ya yi sauri ya kammala ya yi sallama, ya ce da bawansa in muna da kuɗi ɗauko ba shi kajiya jinin ma'aiki. Ya ce Imam dirhami 200 muke da shi wanda ya rage. Imam ya ce ɗauko duka bashi ya yi haƙuri haka ya rage.
Aiko maroƙin ya ce Imam sai na iya boka na zan shige, yana faɗin mai biɗa ya zo gunka lahira ko duniya. Wani ma ya zo wajen imami da bukatu aiko an yi mas, ya ce rubuto dukan bukatunka ko a sama ko dai a ƙas. Imamu ya ba shi dukiya duka ta kai miliyan 800. Husaini ne ɗan Aliyu, jama'a ku ji fa imami na shirya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kulafa ukun ba mu tarbiya. A mace ɗahira ta farkin kuwalla shi ne na shirya.
To idan imami yana irin haka wai jama'a me kuke nufi? Sai ka ga mabiyin alal baiti ya sha guba ta yi mai dafi. Ya riƙe biliyoyi ba adadi amma ya kasa tallafi. A yaransa akwai wanda gidansa babu katan ɗaya na taliya kash. A lura a kula ƙwarai mutane na ƙasa ake tallafa musu. Mabiya alul baita a guna shaidar ruwa na yi musu. Ba sa iya taimakawa kowa mafi yawa babu mai musu. Amma fa wanda na sani nake magana shi a 'yan Najeriya. Kun dai ji kyautar Imam Husaini ku kuma fa kuɗin ku kun riƙe. Da an yi magana ku ce kuna bin alul baita haka nan kuke. To wannan alul baita kuke bi rowa sunnar da kuka riƙe. Kar a ji haushi a kalli zancen da nai da fuska ta shirya gidan ma'aiki. Baiwa ta gaida Alhusaini a take ‘yanci ya yi mata. Usama ya nemi ɗan kaɗan ya ba shi saman yaya ambata. Ƙaramar kyautar Imamu miliyan 200 babu kuntata. A tajirai 'yan ƙasar mu mabiya alul baiti sai ku kwaikwaya. To. A nan mazan jiya za ta tsaya da akwai ta biyar za ta zo muku. Imamu Sajjad gurin ka zan zo ina da burin yaba muku. Ni naku ne ya Aliyu uzuri na faɗi mame yaba muku. Ku dinga karɓa idan na yi muku saboda annaba abun biya. Yan da'ira mu daɗa aniya aikin nan da mu je